المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki mai kowa mai komai da ya haɗa mu a wannan masallaci na Juma'a, Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government, don gabatar da darasi na musamman ga iyaye mata a wannan wata na Ramadan. Yau 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda shine ya dace da 12 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Za mu tattauna ne akan matsala ta tsadar aure da tsanantawa da ake yi a harkoki na auratayya a ƙasar Hausa da Fulani. Menene maganar shari'a dangane da tsadar aure da kuma tsanantawa a yayin aure? To wannan karatu dai yau sai dai a yi haƙuri, tunda ku ake tarawa kuɗi, ku ne ake yi wa hidima, ba lallai ku ji daɗin wa'azin ba. Amma dai ita gaskiya gwanda mu faɗe ta don mu samu sauƙi. Da yawa yawan 'yan maza yau suna zaune da yawa suna son su yi aure, amma saboda bala'in tsada ba sa iya yin aure. Akwai 'yan mata lokacin auren su yayi, suna so su yi aure, to amma an tsananta, an zuba al'adu da son zuciya da son duniya a cikin harkar aure. Wannan ta sa da yawa mutane yau ba sa iya yin auren, sai a ta zama wasu su ta zinace-zinace, wasu su ta yawo, wasu matan kuma ma har shekarunsu na budurci ya wuce, amma ba su samu damar yin aure ba. Dalilin da yake kawo tsadar aure da tsanantawa a cikin harkar aure, na farko dai akwai zamani, ba za mu iya kore zamani ba, sai dai mu ce Allah rufa mana asiri. Na biyu kuma akwai alfahari, to wannan shine za mu yi magana a kai. Na uku akwai kwaɗayi na iyaye, kwaɗayi na iyaye, shi ma wannan aibu ne. Na huɗu akwai buri na su 'yan matan da za a yi aurensu, buri, dogon buri. Na biyar akwai neman jin daɗi da morewa da shaƙatawa, a tatsa miji, a tatsa dangin miji, a tatsa mai yin aure don a ji daɗi. Waɗannan duk sababbai ne. Na shida akwai koyi da wasu, musamman ma wasu ba musulmi ba, da yin bukukuwa da al'adu waɗanda shari'a ba ta yadda da su ba a lokacin auratayya. Ni dai ina tunatar da ku, Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Rum: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku a junanku mata da za ku aura ko kuma maza da za ku aura. Namiji yakan auri mace ne litaskunu ilaiha, Qur'ani ya ce dan a samu sukuni da kwanciyar hankali. Ana yin aure ne ba dan a matsanta ba, ba dan a kuntata ba, a samu sukuni da nutsuwa. Wanda ka tatse shi, ka tatse shi, ka ja kuɗinsa, ka ja kayansa, ba lalle ya samu sukuni da natsuwa da kwanciyar hankali da kai ba a lokacin da ya aure ka. Kuma Allah ya ce aka sanya mawadda, soyayya, wa rahma, tausayi. A cikin aure akwai soyayya, akwai tausayi. Yanzu wanda yake da tausayi shine zai tsananta wa wanda yake neman shi da aure. Idan har kana jin tausayin abokin zamanka, ya kamata ka kuntata masa, ka matsanta masa, ka takura masa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa yassiru wa la tu'assiru wa bashiru wa la tunaffiru. Ku sauƙaƙa ya ku bayin Allah, kada ku ƙuntata. Iyaye masu aurar da 'ya'yansu, ku sauƙaƙa a harkar aure, ku sauƙaƙa, kada ku ƙuntata. Ku yi albishir, ku daina koran mutane, kada ku zama masu koran mutane. Wani hadisin Bukhari ne da Muslim. Da haka muna kira ga iyaye, annabi dai ya ce ai aure. Wata ran manzo Allah ya ga matasa a zaune cinkus, ya ce ya mashar shabab, ya taron matasa, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu dama da ikon aure fa ya aure. Kun ga shi annabi yana so ya aure, kuma annabi ya kwadaitar a aure. Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Yin aure shi ke taimaka mutum wajen kame ganinsa, ba zai ta gane gane ba, ita ma ba za ta ta gane gane ba, wanda Allah ya haramta. Kuma shi ya fi taimakawa wajen mata su kiyaye, haka kuma maza su kiyaye al'aurarsu, ba za su je su zina ba, da mutuncinta da darajarta da aurenta. Da aka ba ta zuwa ta je ta yi alfasha. Ku yi aure don ku samu hasana, ku samu protection, ku samu kariya. Aure yana ba da kariya, aure yana ba da tsaro. Amma magana ta Allah kuma dole sai an sauƙaƙa. Banda dogon buri ya ku iyaye na mata. Da aure ne ake samun zuri'a, haihuwa. Idan aka ɗan sauƙaƙa, aka rufe asiri, aka lallaɓa ɗan abin da aka samu, aka ɗan yi auren, sai ki ga an samu zuri'a mai albarka. Wataƙila a cikin 'ya'yan da za ku haifa a samu miliyoyi, multimillionaires, wanda za su taimake ku, su taimaki al'umma. Kuma annabi ya kwadaitar, ya ce ai auren nan, tazawwajul waduda alwaluda fa inni mukasirun bikum al'umama. Idan za ku yi aure, ku aure waɗanda kuke soyayya, wanda kuke son su, suke son ku. Namiji ya auri macen da yake so, ita ma ta auri mijin da take so, sannan kuma masu haihuwa. Kada wato mutum ya tsallake wannan shawara da annabi ya bayar, ya ce zan yi alfahari da yawan ku ga al'umma ran tashi alƙiyama. Hadisi Imam Ahmad, hadisi ne ingantacce. Me yasa aka ce a sauƙaƙa harkar aure? Saboda shi yana daga cikin muhimmancin aure, amfanin aure, husulu ta'awun baina zawjain, a samu taimakekeniyar juna tsakanin ma'aurata guda biyu. At-ta'awun baina zawjain, baina ar-rajuli wal mar'a. Na aure ki ne dan ki taimake ni, kin aure ni ne dan in taimaka miki.
Mace ta ji a ranta cewa za ta auri wani ne don ta taimaka masa, shi ma ya ji cewa zai aure ta ne don ya taimaka mata. To in dai akwai tunanin taimako, to me na tsanantawa, me na kuntatawa? Ita mace tana tunanin namiji shi shugabanta ne, zai yaye miki damuwa, ya share miki hawaye, ya ɗebe miki baƙin ciki, ya rufa miki asiri, ya baki ci, ya baki sha, ya suturta ki, ya kimanta ki, ya duba miki lafiyarki, ya miki duk abin da ya kamata. To me na burin sai na matsanta masa a cikin harkar zamantakewar da muke yi? Wasu ku ba sa ɗaga wa mazajensu ƙafa idan sun zo buƙatar abun duniya. Ba rahama, ba tausayi, ba jin ƙai. To wannan ba daidai ba ne. Dole a samu tausayi a zuciyar mace, a ɗaga wa miji ƙafa, a sauƙaƙa masa, a taimaka masa. Shi akwai abin da ba zai iya yi ba a gida, dole ke za ki masa. Ke ma akwai abin da ba za ki iya yi ba, dole shi ne zai yi miki. Zai ɗauke miki wahalhalun nemowa, ke kuma za ki ɗauke masa wahalhalun tarbiyya da kulawa da yaro. Ko wankan yara aka bar namiji da shi sai ya gudu. Wankin yara, banɗakin yara, abincin yara su ci su zubar su ɓata, a yi musu wanka su zauna a ƙasa. Wata ran na ga wani cikin yara na ɗan ƙarami ya je makaranta, sabon uniform, ya samu wani mashin yana ya jingina a cikin mashin ɗin, duk ya goge duk baƙin mai da na salansan mashin ɗin da ya goggoga abin sai ya dawo kuma yana dariya, ba abin da ya dame shi. Ya kashe kayan kenan, ko mun wankin da aka yi kayan ba za su wanku ba. Kai ba abin ka ɗauki tsumagiya ka bashi kashi ba, ba hankali. Amma uwar bata damu ba, sai ta ɗauke ta ce a siyo sabo a kawo. Shi kuma namiji ya zai dole ka cire ka bayar a kawo. Uwa akwai tausayi, uwa akwai jin ƙai, uwa tana da abin da Turawa suke cewa carrying. Me carrying? Tana iya ɗaukan wahalhalu, tana iya jurewa matsalolin yaro. To wannan taimakon mai gida ne wanda shi ba zai iya ba. In an barka da yaranka ƙanana, faɗa za ku yi ta yi. Wata ta yi yaji ta tafi ta bar masa 'ya'yan, tun daga dafa musu shinkafa da wake ya fara zage-zage, ya ce shi fa bai zai iya ba. Dole aka dawo musu da uwarsu. Allah ya rufa asiri. Da haka muna so ne a cikin wannan lakca ko faɗakarwa mu nusantar da ku amfanin kowane ɓangare ga ɗan uwansa da kuma illar matsantawa yayin da za a yi aure ko ake cikin aure ɗin. Ku sauƙaƙa yin aure ta hanyar abu na farko, a rinka barin mace ta auri wanda take so, kuma musamman lokacin da take sha'awar aure, in dai ba da uzuri karɓaɓɓe ba. Kada a hana mace yin aure. Ana samun yarinya mai hankali mai nutsuwa ta ce ita gaskiya ba ta son dogon makaranta, ita kawai aure take so. Duk yarinyar da ta buɗe baki ta gaya wa iyayenta wannan, to don Allah iyayen nan su taimaka mata su yi mata auren nan. In har mace ta ajiye kunyarta ta buɗe baki ta ce ita fa aure take so, to ku kai ta gidan mijinta, kar ku ga ɓacin rai. Kuma wasu suna faɗa, ba cewa ne ki zama mara kunya kina rubuta babanki takarda ki ce miki aure ba, ba haka nake nufi ba. Dole ki zama mai lura da yanayi, mai kamewa, dole ki zama mai kunya, mai sani ya kamata. To amma kada mace ta buƙaci a yi mata aure a ƙi a yi mata aure, kuma musamman idan ta samu wanda take so, sai dai in akwai uzuri, dan ba kowace buƙata ce 'ya'ya za su ce suna so sai an yi musu ba. Dole tunanin babba, abin da iyaye za su hango ɗa bai zai iya hangowa ba.
Da haka idan kun samu matsala da iyayenku, to ku yi tunanin cewa son ku suke yi, yasa ba su ba ku buƙatar ku da kuke so a lokacin ba. To amma abin da yake faruwa, sai a ga yarinya ta kai munzalin aure, sai iyayenta sai su hana ta yin aure, saboda iyayen ne suke da dogon buri a kanta. Kun gane yadda abin yake? A wannan yanayin ita 'yar ba ita ce mai buri ba, iyayen ne suke da dogon buri a kanta. Da haka duk wanda ya zo sai iyayen sai su hana, duk wanda ya zo ya fito sai iyayen sai su kora, sai a nuna mata a'a, ba yanzu ba. Ashe akwai wani mai maiƙo ne da ake jira sai ya zo. Maiƙo ko yanzu a ƙasar nan sai abin da Allah yi. Yanzu maiƙo yana da wahalar samu. To yarinya ta shirya, ta yadda, ta gamsu a iya tunaninta ga wanda take so, sai iyaye sai su hana. Wata mata ta ce a taimaka mata a yi wa iyayenta magana. Ta ce, "Malam, yau shekaru na nema nake na rufe 50." Eh, ta zama umma. Ta ce, "Wallahi mahaifina shi hana da aure. Duk wanda ya zo sai a kore shi, wai bayi da kuɗi. Duk wanda ya zo sai a kore shi, wai bayi da abin hannu." Ta ce, "To malam, Allah ni Allah bai kamo masu kuɗin ba. Shi ma baban na ba mai kuɗin ba ne, kuma haka mahaifiyata ta haƙura ta aure shi." To kin ga an fara rashin kunya ko? Saboda ta duba ta ga uwarta ma, shi baban shi ma gashi gashi nan ne. Yaya aka yi uwarta ta yadda ta aure shi, shi kuma yau zai hana, ba za a aurar da ita ba sai mai kaza, sai mai kaza? Ta shiga frustration, ya matsanta mata, hatta waye gari haushin uban take ji. Ta nemi in ba ta fatawa, ita fa za ta je ta nemi wani babbanta ko wani kawunta ya ɗaura mata aure. Gaskiya na ce a dai bi a hankali, kada mu zo mu ba da fatawa da baban naki da yan uwanki a zo a samu mushkila. Amma gaskiya wannan zalunci ne, zalunci ne. Iyaye, ku matsa 'ya'yanku, ku hana su yin aure lokacin auren su yayi ba tare da uzuri karɓaɓɓe a shari'a ba. Wata kuma uwar ce mai hanawa, uwar ce take da kwaɗayi, sai ta samu miji mai hidima. Tunda aka zo neman auren nan ba abin da ya turo mun, bai taɓa aiko mana ko katin 1000 bai taɓa siya min ba. Mutum ne marowaci, me ma yake baki kaza kaza. Tana murkuɗa baki tana faɗa cewa wai ai saurayi ya zo neman ta, wai bata gaya mata hidima ba. Allah ya jarrabe mu a wannan zamani, iyaye masu shegen kwaɗayi. Na'am, yana da kyau ki samu mijin, ma'ana ki samu siriki mai ɗan sakin hannu, saboda yanayin da ake ciki yana da kyau ki samu mai sakin hannu, yana da kyau. To amma in Allah bai bayar ba, sai ki nemi Allah ya rufa muku asiri, yarki ta je ta zama aure lami lafiya. Da haka ya ku iyaye na mata, a kula, in dai dama ta samu, kada a hana mace ta auri wanda take so. Kuma bin ra'ayi ne wanda yake ba daidai ba da shari'a ba ta yarda da shi ba, a kori mai neman aure. Wani lokacin uzurori ake bayarwa, sai a ce ai wannan shekarunsa sun yi yawa, ya zaki auri tsoho? Wai ai wannan ya miki girma. Miji baya yau mace girma. Ai daman so ake ta auri wanda ya fita shekaru, saboda ya ladabtar da ita ta ga girmansa. Amma idan mace ta zama sa'ar mijinta ne, ai akwai damuwa, sai kiga ana doke-doke. Idan mace ta auri mai ƙarancin shekaru da bai kai ta ba, in ba sa'a aka yi ba, sai kiga akwai reni a ciki. Amma daman kyanta mace ta samu wanda ya ɗan ɗara ta, ko da bai haife ta ba, amma dai ya ɗan girme ta, to akwai nau'i na jin girma. Kuma na san cewa yana gaba da ni kuma ya fita tunani, ba wai tunaninsu iri ɗaya ba. To ku daina koran samari wai saboda suna da yawan shekaru. Ko sa'an babanta ne, in tana so ta gaya mata kuma babu matsala, ai sai a aura mata. Ba haramun ba ne dan an aura mata sa'an babanta. Wata sun zo suna nema, suna nema, wani mai shekaru ya zo, ta ce ita fa wannan tsohon shi take so, kuma yarinya budurwa. Ya aka yi? Ta ce eh dai hakan dai.
Ta ce ga wanda za ta je ta yi mai shagwaba, ya ta lallaba ta, kuma ya gama mallakan hankalinsa, ba zai kore ta ba, zai ɗauke ta kamar 'yarsa, zai kula da ita. Sannan ga abin duniya, ya kusa mutuwa. A to haka ne mana, ko bata faɗa ba ni na faɗa. Ai in kin ga yarinya budurwa ta makale wa wani tsoho, to so take ta aure shi saboda ta san ya kusa mutuwa, saboda ta ci gado, ta ci tumuni 1/8. Ga manya-manyan gidaje, ga motoci, ga shaguna, ga al'amura, ai sai ta dan makale masa ta lallaba. In Allah ya kashe mata shi, ta dan ɗauki gadon ta ta yi ta kabarta, kin ga sai ta je ta yi aure na kecere ni. To akwai wallahi wasu suna neman tsofaffi ne saboda wannan, amma ba laifi ta yi ba fa. Kowa ya nemi inda zai dan huta, ba laifi. Eh, a dan shakata, a yi dai dan Allah. Allah ya rufa asiri. Ko kuma a kori mutum saboda talauci, sai a ce wannan talaka ne, me zaki, me ya samu, me ya kaza. Na'am, ana iya koran mutum saboda talauci idan talaucinsa ya kai ba zai iya riƙe mace ba in ya aure ta. Tabbas ba ku da laifi ya ku iyayena mata idan kuka ki ku auri talakan da ba zai iya riƙe ku ba. Amma talakan da yana da rufin asiri da zai iya ciyar da ke, shayar da ke, ɗau nauyinki a rayuwa, wannan ba laifi ba ne don kin aure shi, ba laifi ba ne. Kuma wani ɗin arzikin ta dalilinki ne, in kin aure shi ne yake samun arzikin. So kada ku ringa koran mutum saboda bai da abin hannu mai yawa. Akwai kuma waɗanda suke ƙin auren mutum saboda addininsa. Sai a ce a'a, wannan ustaz ne, wannan mai addini ne, takura mun zai. Akwai wanda ƙarara ƙarara ta faɗa, ƙarara ta ce ni fa ba na son mai addini. Eh, me dalilin ki? Shedan ya riga ya mata fitsari a kunnenta, wai ai mai addini ba zai barki ki rinka fita ba, mai addini kullun hijabi, mai addini kullun niqabi, mai addini ya tasa miki safa, mai addini ba zai bar ki je gidan fati ba, mai addini ya ci takura miki da sallar dare, mai addini bini bini ya ce azumin nafila, mai addini kaza kaza kaza, shi komai Allah annabi. Haka ta faɗa. Wannan ya, wannan ya, wannan ya bata kyauta ba, kuma ta cuci kanta. Kuma ni kuma ina gaya miki, ba matar da ta more a duniya musulma wacce ta aure mai son Allah, mai son addini. Wallahi auren mai addini jari ne, wallahi auren mai addini alheri ne, auren mai addini albarka ne, auren mai addini dace ne, auren mai addini sa'a ne. Ki je ki tambayi matan da suka auri marasa addini irin bala'in da suke gamuwa da shi. Ki je ki bincika ki ga ƙawarki da ta auri ɗan duniya irin yadda yake gasa ta. Me amfanin ka auri mutumin da ba kai kaɗai ba ne matarsa, yana da matan banza saboda bai da addini? Ya ƙi ya biya miki buƙatar ki ta auratayya, ya rinka bin karuwai, ya rinka bin 'yan mata. Me amfanin ki auri mara addinin baya ganin mutuncin iyayenki, ya zage ki, ya zagi iyayenki, ya ci mutuncin ki, ya ci mutuncin su? Me amfani? Me amfani ki auri mara addinin da bai damu da tausayin ki, ya ciyar da ke, ya shayar da ke ba? Amma mai addini zai san cewa me akwai nauyi a kansa. Wani ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi yana neman shawara, yana ce da shi, wa zan aura wa yata? Yace zawwijha ila taqi. Idan zaka aurar da yarka, ka aurar da ita zuwa ga mutumin da yake mai takawa, mai tsoron Allah, mai addini. Kuma annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'arsa, ba zawiju, ku aura masa yarku. Idan ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, za a samu fitina a bayan ƙasa da fasadi mai girman gaske. Saboda haka wannan tunani na hana mata su auri masu addini, masu tsoron Allah, tunani ne da yake yaƙar musulunci, tunani ne da zai jefa ku cikin wayo Allah. Wallahi idan ana gaya muku halin da wasu matan suke ciki saboda sun kuskure sun auri mara addini, abun ba daɗi. Baya sallah saboda bai da addini. Kullun nan sai an turo mana takarda, malam mijina baya sallah, malam na yi na yi baya tashi asuba.
Kwanan nan wata ta yi mana fatawa, ta ce tun da ta auri mijinta yau shekara barkace ba ta taɓa ga yayi sallah asubahi ba. Ta ce wallahi yadda ka san aljanu ko tsafi, asubahi dai baya yi. Ba wai baya zuwa masallaci ba fa, a'a, kwata-kwata shi baya asuba. Yanzu wannan ba tsiyar auren mara addini ba kenan? Wataƙila tsafi yayi, wataƙila ra'ayinsa ne, wataƙila wani shaidancin ne, wataƙila ga sunan dai abubuwa dai na asha, abubuwan damuwa, abubuwa na mushkila. To me amfanin mutum ya zo ya auri mutumin da baya sallah, kai ta tara zuri'a da shi baya sallah? Ta ce gashi nan wani idan ya zo gaba ɗayan da ka san arne haka yake, baya wankan janaba, ba bai wankan janaba. Zai zo ya keɓanta da matarsa ta yi ta yi, wallahi bai zai wankan janaba ba, baya yi. Ta ce wani lokacin tana kallonsa zai mai da kayansa kawai ya fita harkokinsa, haka zai ta yawo. To wanda baya wankan janaba ya damu da sallah? A haka zai je sallah? Ai bai zai yi ba, bai damu da ita ba. To me amfanin auren irin waɗannan mutane? Ga baƙin jahilci da rashin hankali, ga ashar. Wata kuma ta ce ta auri wani saboda rashin addinin shi ko matsafi ne, tsafi tsafi, binne binne. In an yi masa magana ya ce ba ruwanki da ni. Matsafi ne ta aura, ba addini. Wata ta auri ɗan luwaɗi saboda ba addini, mai neman maza. Yau wannan musifa, wannan bala'i, wannan bala'i da ya zama ruwan dare a cikin maza, wanda wallahi duk wacce take da mai neman ta ta bincike shi, dan duk wanda yake neman maza bai da lokacin ki. In dai kin aure mai neman maza ko, to baya yin ki, mai gadi ce kawai ya aura ke kam, zaki ta mai gadi ne kawai, saboda yana da mazan da zai je su biya masa bukatunsa. In ga akwai haɗari, fitina ne. Namiji ya zo gaba ɗaya baya tunanin mace. Wata ta ce yau ya fi shekara bai waiwace ni a shimfiɗa ba. Da na bincika sai na ga ashe yana da samari da yake alaƙa da su. Shi ya fi sha'awar namiji, baya sha'awar mace. Tana nan tana zaman ƙaddara. Ɗaya daga cikin illolin auren mara addini kenan. An kama shi ido da ido, ta tafi unguwa ta dawo ta tarar da shi a falonsa yana kwance akan wani. Ta leƙa ta windo ta ce, ta yanzu malam wane, yanzu wane abin da za ka yi min kenan. Ta ce na rarumi taɓarya na yi kansu da shi da matar tasa, matarsa amma namiji. Haka ake yi. Kuma wannan masifar ta neman maza ɗin, ina gaya muku fa, sai dai Allah kiyaye. Wallahi wasu ina gaya muku da shekarunsu, amma sun daɗe sun nuna a cikin wannan harkar. Wasu ma suna da addini, wasu ma ana ganin ma tsoron Allah ne. To namijin da yake da harka da namiji ɗan uwansa, ina zai waiwaice ki ya jefa ki cikin tasku da baƙin ciki da damuwa? So ki kula. Shi yasa da ya zo ɗan zance-zancen nan, rinka bugun cikinsa kina tambayansa yaya lamarinsa yake. Kuma a bincike mutum tas, kar a ce a wallahi soyayya, aini ƙaunarsa nake yi, aini kaza. Sai kin bincike abokanansa da sa'anninsa. Su waye ma abokanansa, su waye sa'anninsa, da su waye yake mu'amala. Da zarar kin samu mushkila, ki sallame shi. Komin jarabarsa ki sallame shi, ki ce ba ki yi, Allah ya baka sa'a, ka je ka samu wacce ta dace da kai, ni kam a'a. In ba haka ba kuwa, a zo a yi ta sulhu da ke da shi, abin ya gagara. Kuma wannan masifar ta neman maza galiban ba su fiye denawa ba. Wasu a haka suke mutuwa, wal iyazu billahi. Allah ya aurar da ku ga mutanen kirki. Da haka a daina magana ana yadawa, ai wani mai addini ne, ni ba zan aure shi ba, ai wani a to ai mai addini shi ake so, in dai addinin gaskiya yake yi. Kuma mu musuluncin nan bai zo da tsanani ba. Ya kamata mata su gane cewa wai an aure mai addini akwai takura. Me takura a ciki?
Daman shari'a ta ce karki fita sai da izini. Zai barki, mai addinin zai barki, duk inda zaki je zai barki in ya san inda zaki je. Kawai dai ba zai ƙyale ki ki je inda kike so a lokacin da kike so ba. Kuma an ce a kula da ke. Mai addini zai bar ki je gidajen gidan biki da za a yi daidai gwargwado. Nawa ne wane matan malamai ma suna zuwa a je gidan biki da mutuncin su je su dawo. Ai ba cewa aka yi bara ake fita kwata-kwata ba. Zai ƙyale ki gidan bikin da iyadda da tarbiyyarsu. Sannan da yawa da kika ga mace ana takura mata ne wani lokacin idan aka fahimci halinta bai da kyau. Saboda ku ɗin ma ba gaskiya bace da ku da yawan ku. Akwai cin amana, akwai ƙarya, akwai son zuciya. Da haka duk mijin da ya fahimci mata suna da wannan, kinga dole ya sa mace ido. Wani ma shi raka shi da kansa ma yake raka ta. Wata ta ce ta shirya ta gama haɗa kayanta za ta tafi biki. Ta tambaye shi ya ce to ina zuwa. Tana ta tambaya zan je muna da bikin ɗanwata da za a yi a gari kaza, kuma ba a gari ɗaya ba ne, sai an yi tafiya, sai ta ma yi wajen kwana 5 ko sati ɗaya. Ya ce to ba laifi za ki je. Ashe goganki jinkirin da yake yi kuɗin mota yake haɗa musu su su biyu. Ya ce ki shirya kawai, mai gaya mata ba. Sai da ta gama haɗa kayanta tana jiran za a kai ta tasha, ya lale mata kuɗin mota, kwana nawa za ki wai sati guda za ta yi. Ya ce kuma na san halinta, in ta je gidan bikin nan ba mamaki ta tsallaka ta je wani gidan. Tana da rawar kai, kin san akwai mata masu rawar kai da giggiwa, gaga tsau ga tsau ga tsau ga tsau ba kimtsi. Allah ya jarabe shi da ita. Ai ranar tafiya sai ta ga ya jawo jaka, ya ce mu tafi. Ta ce a tafiya za ka yi? Ya ce a tare za mu je ai. Ta ce kamar ya tare za mu je? Ya ce raka ki zan yi. Ni kam dan Allah ka ƙyale ni. Ya ce to me damuwa, mijinki zai raka ki, za ki je gidan biki miji zai raka ki, me damuwa? Ni kan dan Allah wannan abun kunya. Ya ce me abun kunya na rako matata? Ba wani abun kunya, mu tafi mu jera da ni da ke. Ta ce dan Allah ni kan na yafe ma ba sai ka. Ya ce a'a wallahi tare za mu tafi. To ina za ka sauka? Ya ce a gidanku. Ta ce to ai ni gidanmu ba wurin sauke bako. Ya ce to na je na kama hotel. Kin ga shikenan ma in na kama hotel, kin ga da kin gama bikinki da rana shikenan sai ki dawo. A'a ni kan wannan abun kunyan kaza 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 kaza. Mutumin nan dai binta yayi. Yace abin da yasa ne haka, ni na san halin kayata. Yace dole ta rinka jin motsi na a gari, ni in bar matata ta yi kwana 3 a wani guri, a'a. Ko umra ne da aikin hajji sai na haɗa kuɗin kujerar mutum biyu tukunna. Yanzu kun ga me ya jawo wannan rashin yadda, saboda halinki bai da kyau. Wani ma in ya zo kai ta unguwa daman shi zai sa ta a gaban mota suna tafe suna hira. Ina ne inda zaki je? Nan gidan. To sai ya sauke ta ce gani nan ina jira, sai ya kwantar da kujerar mota, yana tsaye yana ƙofar gida, ki yi ki gama. Zan fada da ya ce a ba komai ina jira. Haka zai zauna ya jira ta, saboda me? Yana kallo in ba sa'a ba tana yana sauke ta za ta fita daga gidan, za ta shiga gidan makota ko za ta wani wurin. Duk wanda bai gamsu da matarsa ba, yake jin tsoron ha'incinta, ba laifi ba ne ya mata man to man, ya riƙe mata wuta, ya sa ido a kanta. An yadda da ku ma yaya aka ƙare, ballantana ba a yadda da ku ba. To Allah gyara mana halinmu. To shi matsalar mai addini a wurinku yana kulawa, ba za a fita haka ba fita na shari'a ba. Ku galiban kuna sha'awa ku fita ku bayyana ado, wata ma dan hijabin ma cire shi. Wallahi akwai mijin da ya ce min, ni dai wannan yarinya na rasa yadda zan da ita. Me ya faru? Ya ce haka zan je in kashe kuɗi in siyo mata hijabai guda 12 kala kala kala, dogaye daga ƙasa daga sama har ƙasa kirif. Ya ce wallahi tallahi malam zuwa take ta sa tela duk ta gutsure su, yanke su take yi. Sai mun zo za mu je unguwa sai in ga ɗan hijabi iya ɗan gelelai iya ƙugunta. Ya ce wance me ya ci hijabin nan? Ni kan ba na son dogon hijabin nan kaza kaza.
Saboda 'yar duniya ce, 'yar kwalliya ce, sai ta saka matsatsen siket ko ta sa atamfa da aka yi mata aiki ko ta sa wani kaya tight. Ta saka hijabin, ba wai bata sa ba, amma a hijabin a dangale. In ya kawo ta yanke, ta ce sau dubu in za ka kawo sai na gutsure shi. Ita kuma sharrin ta gutsure hijabi. Ha, Allah sauƙi. Yaya za a yi da ita? A sake ta, kuma gashi akwai ɗan alhairai a tattare da ita. To a haƙura da ita a game da ɓacin rai da damuwa. Wata kuma ba ta son sallah, kullum tashi yake, tashi ne ce, tashi zan tashi dai, a yi ta tashin ta ba za ta tashi asuba ba. In kin ga ta tashi, to sai dai in za ta shirya yara za su tafi makaranta, amma tashi sallah ba ta yi. Kuma a zahar la'asar tana zaune za ta yi ta taɓa taɓan waya ko tana kalle kalle, ba za ta yi sallah ba. Wata ba ta yi, wata kuma haɗa sallah take. Duka wannan matsaloli ne naku. To mai addini ba zai ƙyale ki ki miƙe kafa ki zauna masa a gida ba kya sallah ba, ba zai ƙyale ba. Daman duk wanda ya ba ta son mai addini, to yar duniya ce. Allah Ubangiji ya ba ku ikon gyarawa ya ku iyayena mata, kuma Allah ya ba ku miji wanda yake a Rashid Alhazim, shiryayyen mutum mai azama, mai himma, wanda zai kula da ke, wanda zai mutunta ki, wanda zai tsare miki darajarki. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine shugaban mutanen kirki, kuma duk wani mai addini mutumin kirki zai yi ƙoƙari ya koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Mai tsoron Allah shine zai kare ki a gidanki, ba zai bari ki jinaya ta saban Allah ba, ma'asiyatullah. Mai tsoron Allah shine zai baki dukkan daman da Ubangiji ya baki. Mai tsoron Allah shine in ya tashi tunanin zai zalunce ki sai tuna Allah. Yanzu duk mijin da yake tuno aya da hadisi, insha Allah zai miki hankali, saboda ya san za a tsaye da shi a tambaye shi. Amma ɗan duniya da baya tuna aya, baya tuna hadisi, azaba zai ta miki. To shi yasa ku aurar da 'ya'yanku ga mutanen kirki waɗanda za su samu zaman lafiya da su. Kar ku aurar da 'ya'yanku ga fasikai. Fasiki. Wata ta ce wallahi malam, dan wulakanci a gabana yake bidiyo call da 'yan matansa a gabana. Kaga yarinya ta kwaɓe kayanta, ya kwaɓe shi ma yana kwance a gado, gani gashi yana bidiyo call da wata mace. Yanzu me ya ribar auren wannan mutumin? Ya tara miki baƙin ciki da hawan jini. Ta ce kuma ba yadda zan yi da shi, ban isa ba, in na yi gada-gada kashi zai bani. Ka je gida kuma a ce ka dawo ka yi haƙuri tunda dai akwai ci da sha. In za haka iyaye suke faɗa, miji ya ta gana maka azaba, in dai akwai ci da sha sai a ce ka yi haƙuri. So shi yasa babu riba ga auren wanda yake baya son Allah. Daga cikin abin da yake kawo kuncin aure shine ɗaga sadaki, yin tsadar sadaki, da kuma tsanantawa da buƙatu ga miji ko ga gidan miji. Na farko dai, in ka shiga nemanta, to duk wahalhalinta yana kanka. Akwai 'yan matan da da ka shiga nemanta, to sai dai fa ka buɗe mata account. Ai ƙwarai kuwa, kai za ka biya kuɗin kitsanta, takalmanta, sakadalinta, suturarta. Daman a sallah kam ita za ta faɗi kala nawa ma za ka yi mata, kuma baka aura ba tukunna. Wannan lalime ne ake a cikin duhu, Allahu alam za ka aura ko ba za ka aura ba. Akwai 'yan matan da suke cewa tab, aiken namiji ka tatse shi ai. Katinta na waya kai za ka biya, wayar da za ta rinka kira kai za ka saya, kuma cewa za a yi ka saya. Laifinka kawai ka zo nema, tunda dai ka zo nema, wai za a nuna ma ka zo neman abu mai muhimmanci wai. To ba ma ita kaɗai ba, wata wallahi har iyayenta, duk wanda ya tashi neman gidansu, kai mata hidima kuma kai wa iyayenta. To irin wannan yana cutar da maza gaskiya, kuma yana zubar da mutuncin iyaye.
Bai kamata ki zo ki ɗora nauyinki a saurayi ba. Wahalhalinki akan wahalhalin iyayenki akan saurayin da yake neman ki. Wallahi ba daidai ba ne, bai kamata ba. Kuma akwai zubar da mutunci da zubar da kima. Wani ya nuna wani abokinsa wata matarsa sun je umara, ya ganta gangariya da ita, yar yarinya masha Allah. Ya nuna abokinsa ce, kaga wannan wallahi da kuɗi na na siye ta, kar ka ga tana min ladabi da biyayyan nan, kuɗi ta gani. Ya aka yi? Ce wai wai wai, ai Allah ya san miliyoyin da na zubar kafin auri wannan yarinyar. Iyayenta sun tatse ni, ubanta ya tatse ni, uwarta ma ta tatse ni, ita ma ta tatse ni. Yace kai ƙawayenta ma wallahi sai da suka tatse ni. Ai kin san akwai budurwa mai ƙoƙari da ƙawayenta ma sai ta ja su ta ce ku zo ku ci albarka. Yace sayanta ne, ni kuma da yake na jarabtu da ita sai da na siyo ta. Daman namiji in ya makale wa mace komi zai iya kashe mata inda yana da wadata. Matsalar namiji kenan, in dai idan sa ya rufe akan yarinya yana neman ta ko me, kuma duk abin da zai ɗauka wallahi baya ganin yawansa. Musamman in Allah ya jarabe shi da santa. Shi yasa ina baki haƙuri ke da kika ga mijinki yana neman aure, kika ga yana ta canja ɗinki. Wai wani ne wai da ana zaman lafiya, yan kayansa da yake su ne, tun da ya shiga neman wata yarinya sai ɗinki, sai ɗinki, sai ɗinki yake ta yi, amma baya yi wa uwar gida, baya wa 'ya'yansa ɗinkuna ɗinkuna. Ashe zuwa hira yake yi kullum da sabon kaya. Ta ce yanzu na gane, yanzu akan wata yarinya, wata yarinya a kanta za ka je kana mata kwalliya, ni in nan gani na tara maka 'ya'ya, ni ba zan ka kwalliyar ka ba. Sai sayan turare kala kala da takalma da huluna da agoganni, saboda zai je yana neman wata feƙaƙƙiyar yarinya. Sannan in ya tashi ba da kuɗi na hauka yake bayarwa. Ta ce mu muna cikin matsi, bai bamu ba, muna buƙata, amma ita dumbuza mata yake. Da ya ga wayar ta yadda kika san ya samu taɓan aljan, da ya ga ta kira a gigice ke, ina zuwa ke, ina zuwa, dakata da Allah, yana gaya matar uwar gida kenan. Ta ce da kaga ya fita waje, da kaga ya ɗauki waya, kin san haka maza suke yi, munafurci. Hello, hello, a bana jin kai, hello, sai ki yayi hanyar ƙofar gida, hello, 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 yayi ƙofar gida, ita ta kira shi. In gaskiya ne ayi wayar mana a gabanki. Ba za a yi a gabanki ba. To ya zaki? Sai dai ki haƙuri. Da matsalar da ake samu riƙon waya, kullum wayarsa tana hannunsa in suna magana da matarsa. Ya yara duk kuna nan kalau dai ko? Alhamdulillah. To kowa dai lafiya dai? To alhamdulillah. Ina baby, ina kaza, wayarsa tana hannunsa. In ban ɗaki zai shiga sai ya ɗauki kayansa ya shiga. Wani fa tawul ne a jikinsa, wanka zai yi, wallahi ya ɗauki wayan nan ya soke ta a gefe haka ya shiga da ita. Saboda in ya shiga wankan za a yi masa barna, za a buɗe. Akwai matan da sun san password ɗin mijinsu. Akwai matan da wai password na waya wai ba tashin hankali ba ne. Tuntunin lokacin da za ta gane password ɗin, kana ina, ka ɗauka kana ta danne danne, ita tana nan gefenka, eh, tana bayan ka baka sani ba, ko kana ma sane kuna hira tana gefenka, ashe idanta na ƙurallace ya ɗan yi haka, yana haka, yana ɗan daddana, yana haka, ita kuma ashe idanta yana ta haddace. In lambobi ne yana tana gane ina kake fara ɗora hannunka, ka danna can, ka danna can. Kai na kuna zare mi ido ba koya muku nake yi ba, na ga kun nutsu ne ai, an sa ido ana wato a gane. Ku daina zuwa kuna buɗe password ɗin mazajen ku. To da yawa mata wayo ne da su. Yanzu wani bai sani ba, ya kwanta a gadonsa yana kwance, tana gefensa haka, ya manta ya ɗaga wayar haka, ya ɗauka bacci take, ashe idan ta biyu ɗas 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 ta ɗauke. Kai, ai mata sai dai addu'a kawai. Duk wanda kuka ga ya fi ƙarfin matarsa to sai addu'a. Amma wallahi duk yadda mace take so ta gane mutum, kuma in mutum ya shiga neman aure duk ɓoye wanda zai yi sai ta gane. Akwai 'yan bugun ciki. Kwana biyu na ga kana ɗan daɗewa, ko wani abokananka ne suke kiran ka, ko hira kake, za a bugi cikinsa kenan. A ni ba inda na je, hira muke da abu. To ya na ji kana ƙanshin turaren da ba ni na sa maka shi ba?
Wani kuma kuskure yayi, yana dawo gidan sai aka ga jambaki a bayan rigarsa. A'udhu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jambaki kuma, me ya hada ka da jambaki? Ashe ya je hira ne, ya zo tahowa ya aka yi, an zo ana barnar da aka saba, ta manta ta zo ta dambara masa jambakin a bayan rigarsa ka tsawo haka. Ita ko da shegen sa ido ta ce wallahi wannan jambaki ne. Kai, Allah raba mu da tonon asiri. Shi yasa ake so a yi gaskiya da gaskiya. To ina baki shawara, idan mai gidanki ya zo yana neman aure yana wannan gigitar, ki zuba masa ido, ki masa addu'a Allah ya shirya miki shi, kuma Allah ya tsare muku ƴan kuɗin ku. In ba ka ba, wannan yarinyar budurwa ita za ta cinye muku ƴan kuɗin ku. Ba laifi a yi masa nasiha, wane ya kamata ka rinka lura da halin da muke ciki, ko dan albarkacin 'ya'yanka, ko dan ni yanzu da kake gani na tsufa, ko ka gama da ni, ya kamata ka taimaka min nima in dan zama wata. Amma ka je kana ta kashewa mata kuɗi, mu ka bar mu cikin matsi da talauci, ba daidai ba ne. Amma fa ka yi haƙuri, ni ba hana ka auren ka zan yi ba, aure halal ne, sai dai Annabi ai ya ce a kula da na gida. Halal ne ka yi auren ka, amma bai kamata mu muna cikin matsi, inuwar giginya na nesa ka shaki ba. Inuwar giginya duk wanda yake gindinta baya samunta, sai wanda yake can shi yake amfanuwa. To cikin siyasa da lalami sai a lallabe shi, ku dan wawuri abin da za ku wawura. Amma in ba haka ba, wannan yarinyar ko bazawarar da yake nema ita za ta cinye muku duk ɗan abin da kuke da shi. Kuma namiji, na gaya muku, galiban maza idansu a rufe yake in sun tashi neman aure. Zai je sai ya nemi atamfar da tafi kowace tsada iya aljihunsa, wallahi zai siya mata. Amma ke da uwarsa, wallahi sai ya bar ku akan atamfa mai arha. Akwai wanda fa ya ƙi yi wa 'ya'yansa ɗinkin sallah, ya ƙi yi wa matarsa ɗinkin sallah, amma ya je ya yi wa budurwarsa ɗinkin sallah, ya yi wa uwar budurwarsa ɗinkin sallah. To ya zaki? Sai haƙuri. Da haka ya ku iyayena mata, ku nemi aure mai daɗi da za ku sauƙaƙa wa mazajenku, kar ku ƙuntata musu. Da yawa mazaje suna kukan cewa sun kashe, sun kashe, sun kashe akan aurenku. To amma akwai wani abu da ya kamata a kula da shi. Na sha yin bayani a karatu. Jama'a, ba laifi ba ne mai neman aure ya taimaka wa yarinyar da take aura, amma abin da ba a so, karki roƙa. Amma duk wanda ya kawo miki, karɓi. Kar ya zo ya kawo miki arziki ki ce ni ma na karɓa. In karɓi, rabo ne Allah ya kawo miki gaskiya. Ai kin san akwai wanda ake ziga su, tunda nake, tun da abin da na bata, in na bata kuɗi sai dai ta damun da shi, komai in na kawo mata bata karɓa. To ai Annabi ya ce duk wanda aka bashi alheri ya karɓa. Abinda ba a so ke ki roƙa. Amma in saurayi ya je ya yi cefane mai kyau, in ya kawo, miƙa hannu ki ce a da wahala, Allah ya saka da alheri, wallahi ki karɓa. Mazan wannan zamanin, mazan wannan zamanin, ya baki ba za ki karɓa ba? Karɓi, karɓi. Kuskure ne kin karɓa. In ya ciro wata 'yan rafa ta kuɗi ya miƙa miki, sai ki dan saukar da hijabin ki haka dan kar ku haɗa ido, ki dan saukar haka, sai ki dan miƙa hannunki haka, to Allah ya saka da alheri, na gode, ki soke kayanki. Wai ban sani ba, kuna fahimta na kuwa? Ba kwaɗayi nake koya muku ba, gaskiya ne. Bari in gaya muku hujjata. Yanzu dan Allah kina iya irga kuɗin da kike kashe saurayinki idan ya zo? Akwai saurayin da kullum sai an sai masa ruwan sanyi, wani sai an sai masa da lemo, wani ma da ya zo wata rana sai ce babu ɗan kek ne? A tambaya yake, wai shi yana son kek. Haka yasa yarinyar nan ta je ta nemo kuɗi ta ciyo bashi ta yi masa kek. Yanzu wani saurayin idan zai zo, billahi azimu, dahuwa ake masa, lafiyayyen dahuwa, kuma har da kaji ake sawa. Ubanki ma baya cin kaji, amma saurayin kin dafa mai kaza. Ba haka ba ne? Wani kuma wai shi doya da kwai yake so, sai ta je ta siyo doya ta 1000 ta abin nan, ta siyo kwai ta faffasa. Yaran gida duk suna jin kanshi, ba za a ba su ba, ai saurayi ne zai zo, a haɗa masa a bashi. Wannan fa ba a aure shi ba.
Kuma kawai ya tashi ya miƙe kafa kawai kama hanya ya ce sai an jima, shi bai bada wani abu ba? A'a, akwai kes ɗin da aka kawo mun, wata yarinya ta kawo ta ce ga matsalar da samu da saurayinta. Me ya faru? Ta ce malam, tun da yake zuwa wallahi nake masa hidima, Allah shine shaida, kuma dan Allah nake yi. An ce in kai bako ka girmama shi, amma na lura wannan bakon ba bako bane ba, ya zama kullum kuma sai ya zo. Ta ce malam, zan je haka, zan je in nemo, gidanmu ba a shan ruwan faro, gidanmu ruwan borehole ake sha, amma zan nemo ruwan sayarwa ₦100, 150 in kawo masa. Ga shegen shan ruwa, ana zance nan sai ya sha robar ruwa guda biyu uku, ya ta kwankwaɗar ruwa a ta zuba masa. Ta ce in je in haɗa hadda lemo, wani lokacin ne yi ɗan toye-toye, in masa ɗan yambos, in soya masa dankali, wani lokacin haɗa masa da kwai, wani lokacin masa jollof, wani lokacin in bashi naman kaza, wani lokacin ina ta yi masa dai ina kawaici. Ta ce malam, yau mutumin nan tun da yake zuwa ya ɗauki lokaci mai tsawo, ₦1 ba taɓa haɗa tsakanina da shi ba. Mahaifiyata ta fara cewa wai ni ke ni kam ina zan samu kuɗin nan ne da zan rinka hidima ga wannan mutumin? Ta ce malam, da na ga haka sai na je na samu ruwan rijiya mai kyau ko borehole, sai in zubo a kwanon sha ko a kofi, sai in ajiye da 'yan kofuna, inda hali da ɗan ƙanƙara ɗan sa ya sanyi. In aka kawo mai sai ce ba na roba ne. Kin ga wannan saurayi mai son banza ne. Wallahi samari yanzu abin da suke yi kenan, aunawa suke yi. Sai ta ce wallahi ba a samu ɗan aike ba ne, kuma da ɗan aike ba kuɗi ne, wala shede kuɗin ya tsotse ta ya ƙara da ita ba kuɗi. Na ce kin yi daidai da kika zuba masa na mai na jog ɗinta ta samu na roba mai kyau, ta zuba mai ruwa na borehole, ta zauna tana zare ido yana zare ido. Sai ya fara magana, ya ce wai ba wani ɗan abin tabawa ne? Sai ta ce to wallahi ka san yau da gobe sai Allah. Bai gane ba. Daga nan sai ya fara faɗa da ita, ai baki da karamci, daman gwada ki nake yi, ya za a yi mutum ya zo wurin ki ba za ki masa wani abu ba? Ta ce to shi kuma ya za a yi mutum ya zo wurin wanda yake so shi ma baya wani abu? Naka ni a nan gurin kada shawarar da nake ba wa yara 'yan mata, idan kina da hali da rufin asiri, saurayi ya zo, yi masa abin da za ki masa inda hali, wannan kyautatawa ne, za ki samu lada. Amma kada ki je ki ci bashi ko ki takura wa tsohuwarki, a je a nemo a yi gande-gande ana ta yi wa saurayi hidima, shi kuma baya bayarwa. Amma in yana bayarwa, a cikin kuɗin da ya baki sai ki ajiye, duk da zai zo zancen sai ki ɗauka a ciki ki masa hidima, kin ga ya ci kuɗinsa. Amma shi bai bayar ba, ki zo ki jefa iyayenki cikin bukata da bashi, ki tara wa kanki bashi kina yarinya karama. Samari matasa, ku ji wannan wa'azin ku gyara, a rinka bayarwa. Annabi cewa ya tahadu tahabu, ku yi kyauta sai a samu soyayya. Wannan ba hadisi ba ne? Hadisi ne, tahadu tahabu. Mutum kawai sai ya rinka wanke rigarsa yana karya hula, ya je gaban yarinya ya dame ta da surutu, ya zo ya fita tana leƙa aljihunsa tana ganin bai bata komai ba. A'a, a bayar. Kyautatawa ba wanda baya son kyautatawa, kai ma kana so a kyautata maka. Da haka yanzu abin da za a rinka yi, walbani walbaka, walhanani wal ƙememe, wannan daidai ne. Ka bani ka gani, in baka bani ba shiru. Wani uban yarinya ya samu saurayin da yake neman yarsa, ya ce kai, ina baka shawara, yarinyar nan fa in kana son ka aure ta, ta maka biyayya kuma a baka ita, to fa ka rinka mata hidima. Ya ce a a a a a, ya za a yi sirki na ban aure yarsa ba ya zo ya gaya mu wannan maganar? Abokanan suka ziga shi, dalla ka rubu da shi, mai son duniya ne, dan kwaɗayi ne, dalla kar ka sake zuwa kaza kaza. Ya bugo min waya, yanzu malam ya halatta a je a yi aure a irin wannan gidan? Na ce ƙwarai kuwa. To yanzu wannan malam shi fa da kansa ya kira ni, na ce in tambaye ka, yau shekara ka nawa kana neman ta? Ya ce za a kai shekara 2. Na ce ka taɓa kashe mata 5,000? Ya ce a ko 2,000 ma. Fi sabilillah, ka shekara 2 kana zuwa gurin yar mutane, ko 2,000 a wannan zamanin baka taɓa kashe mata ba. Na ce ita kuma ta kashe ma kamar nawa? Ya ce ka ai ban san adadin me ta kashe mun ba.
Har turare tana kawo min, har kaza har kaza, abinci da abin tabawa. Na ce to abin da ubanta ya gaya maka daidai ya gaya maka. Saboda me? Za ka wayi gari ta zo ta wayi gari ba ta son ka. Don gaskiya wanda yake bayarwa an fi son sa. Kar mu yi ƙarya, kar mu ɓoye. Wanda yake hidima an fi ƙaunarsa. Da haka shi uban yana so ka auri 'yar ne. Ya ce kar, daman ya gaya masa, ya ce kar ka bata kuɗin da ya fi hankalinta, kuma kar ka kashe mata kuɗin da baka da shi, amma lalle ka rinka mata ihsani, saboda na fara jin kishin kishin za a canja wani ba kai ba, ni kuma ina ƙaunarka. Na ce to ka je ka nemi kuɗi, duk wanda zai nemi aure ai sai da kuɗi. Baka da kuɗi zaka je 'yan mata wannan zamani kana neman ta baka da kuɗi. Saboda haka wannan zama na talauci, wannan zama na takurewa, wannan zama na ƙin taimako ba addini ba ne. Lalle a taimaka, kamar yadda ita ma za ta taimaka maka. Gashi yau ai mun faɗa, ita ma tana ɗan hidima ta kawo, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, idan mutum yana neman abu a wajen sarkin garin su, sai ya je sai kaji guda 15, sai ya ce ranka ya daɗe, na zo in gaishe ka, ya miƙa wa sarki, kuma sarki ya ce fadawa ku karɓa ku shigar da shi daga ciki, ko ba haka ba ne ba? Sai ya kusa tashi sai ce ranka ya daɗe, wallahi muna da wani fili ne da muke so a mallaka mana. A ashe ya bayar ne dan shi ma a bashi. Idan mutum yana so ya samu wani abu a wajen gwamna ko wani babban mutum, sai ya masa hidima. In sallah ta zo sai ya sai masa raguna guda 12, ya ce a aika masa. Bayan nan sai ya rubuta takarda ya ce ai wata kwangila ce yake nema. A kai ma tun da kana neman yarinya zaka aure ta, ai sai kai hidima. Ba mu ce ka yi abin da ya fi ƙarfinka ba, ba mu ce ka yi ƙarya ba, amma rowa ba addini ba ne. Rowa musulunci bai yarda da shi ba. Da haka ku mata kar ku sanya kwaɗayi. Mun muku wa'azi akan kwaɗayi da sa ido da leƙa aljihun saurayi da cewa ba ni ba ni, kai mun ɗinki, ni lesi nake so, ni kaza nake so, ki daina yi. Duk abin da ya kawo miki ki ce Allah sa albarka. Amma kuma gaskiya in kika ga baya bayarwa, to yanzu ma yana neman ki da aure bai iya ɗauka ya baki ba, ina ga bayan ya riga ya auro ki ya kawo ki gida. Wannan tunanin dole sai mun canja shi. Wani yanzu zai wannan abu mummunar fahimta, sai ya ga kamar ai ana nuna wa mata kwaɗayi ne, ko ana nuna musu sai an ba su. Sai an ba su mana. Kai ma ba kana so a baka ba, sai ka ba su. Kuma annabi ne ya ce tahadu tahabu, ku rinka yin kyauta, ba ma wa yarinya da kake neman aure ba, a gama garin mutane ma in kana so su kaunace ka, ka rinka musu kyauta kana ba su, sai a soka. Ballantana wacce kake neman ta da aure. Da ka samari a nemi kuɗi, samari a yi tanadi, wanda zai aure lalle ya zama yana da hannu sakakke, ba mai matsatsen hannu dunkulallen hannu ba. Ina fata ana fahimta, kar ku zama marowata wanda ba kwa bayarwa. Ina fata ana fahimta. Sannan iyaye su kuma su sauƙaƙa sadaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna azaman nikahi barakatan aisaruhu mu'natan. Auren da yafi kowanne albarka shine auren da yafi sauƙi, ma'ana ba a tsananta ba. Kun ga addini yana da balance, akwai muwazana, kar a ƙuntata musu sannan kuma su sauƙaƙa. Matar Abu Sufyan ta zo ta samu annabi ta ce inna Abu Sufyan rajulun shahiha. Abu Sufyan mijina yana da rowa, baya bani abin da zai ishe ni ya ishi ‘ya'yana. Ta ce zan iya ɗauka a cikin dukiyarsa bai sani ba in yi mana hidima? Annabi ya ce ki ɗauka. Kin ga ashe annabi bai goyi bayan rowa ba. Miji mai rowa yana da wahalar sha'ani. Wata ta ce tun da take tsakaninta da shi kuɗin cefane, wallahi sai namiji ya shekara guda cur, kuɗin cefanen da yake bayarwa a duk wata 3,000 ko 5,000 shi yake shiga tsakaninsa da matarsa, amma ba zai taɓa ƙara mata naira ɗaya ba. Wani ma dan wayo, idan yayyanta suka zo gida ko ta yi baƙi suka mata isani suka bata 20,000, 30,000, sai ce kawo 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 kawo. To in kin ga yana karɓewa, soke kayanki. In ya ce ba su baki kuma miki ce a mun sha gaisuwa dai, ki soke yan 10,000 ki da suka baki, ki biya bukatunki. Ba inda aka ce a shari'a ki ɗauki kuɗin da wani ya baki sadaka ko taimako ki ɗauka ki danƙa mijin ki je cinye shi ya ƙi ya baki. Ba inda shari'a ta faɗi wannan. Tunda baya bayarwa, mai wayo ne, ke ma sai ki zama mai wayo da yan dabara. Haka ake yin rayuwa sai a zauna lafiya. In ba haka ba wata ran zaki zo ki rabu da shi. To ba daidai ba ne a ce yanzu miji ya shekara guda Babu abin ihsani. Matan nan za ta iya yin baki su zo, za ta sai musu ruwa, za ta iya yin baki sun zo da yara ƙanana, za ta ba su 'yan naira 50 50, naira 100 100. Ko a irin sallah ɗin nan, ƙaramar sallah, babbar sallah, ya kamata maza su rinka ba wa matansu yawon sallah mai ƙarfi. Mijinki ya dunkuli wani kuɗi ya baki saboda 'ya'yan makota da za su zo gaishe ki. Yanzu 'ya'yan yarki sai su zo miki su su bakwai, su zo su zauna, ga yaran zamani, ba yawon sallah suke zuwa ba, mun zo mu gaishe ki ne. Suna ganin da kin shiga ɗaki suna Allah Allah zaki fito da yar 20 20, ki zo ki zauna kina tagumi baki ba su kokobo ba. To ina zaki samu? Mai gidanki baya baki. To wannan shi yasa muka ce maza ku rinka taimakawa matan ku don ku fidda su kunya. Wata bakuwa ta zo miki daga ƙauye, haka kawai ba notice ta zo miki, ta zauna miki kwana 3, kwana 4, ta ce to ni kan zan ƙarisa zan tafi, da Allah kina da kwancen kaya ne ki bani? Haka suke in sun zo daga ƙauye, su nemi kwancen kaya. Kuma in za ta koma, daman duk wanda ya zo daga ƙauye galiban baya zuwa da kuɗin motan komawa. Dan Allah idan mai gidanki bai baki ba, ina zaki samu kuɗin motar da zaki bata? Yaro zai je ji ana tallan alawa, yana ana tallan biskit, ana tallan sweet milo, ana tallan mangoro, ana tallan kaza, ya zo miki da gudu ya rungume ke ce mama ba ni kuɗi zan siyo alawa, zan siyo minti, zan siyo kaza. Dan Allah idan mijinki baya baki wasu kuɗi, ina zaki samu kuɗin da zaki biya wannan buƙatar? Na san maza ba za su ji daɗin wannan karatu ba, amma gaskiya ne, rayuwar yau da gobe sai da kulawa. Da haka idan mutum ya dan samu dan yalwa, ya dan yalwata wa matansa, ka dan samu na kashewa ka dan miƙa mata, ka dan samu yar wata 100,000 ware 20 ka ce ke ma gashi nan ki dan sha iska, ka ga ladabi da biyayya ƙwarai da gaske. In ka dan samu masu kauri, ita ma ta ji kauri, kamar yadda in kana cikin talauci ita ma tana jin talauci. Amma mai gida ya samu yalwa, iyali ba su sani ba, ka samu rufin asiri, ka yi kwangila ka samu kuɗi, ka yi harka ka samu kuɗi, ko ka yi harkar siyasa ka samu kuɗi, ko ka je kasuwa an yi harka an samu kuɗi, amma iyalinka ba za su san ka samu ba, ba za ka yalwata musu ba, ba za ka yi musu cefane ba. Ai namiji na ƙwarai shine wanda in ya samo sai ya canja cefane. Wata ran ki ga leda leda baƙaƙen nan niki niki, kina leƙawa ki ga kafafuwan kaji da cinyoyi. Yaya aka ki ce? Sai ya ce ai kasuwa ce. To wannan sai ai tai mai addu'a. Sai ki ga yara sun haɗu suna baba Allah ba da sa'ar kasuwa, Allah ba da sa'ar kasuwa, saboda an san baba in ya samo yana kawowa. In mutum ya ɗauki albashi a ga ɗan canji, ko ba ka ba ne ba, ka ɗan je ka zagaya da daddare, ɗan madara yogurt ɗin nan da ake sayarwa a shaguna masu sanyin nan, robobi masu sanyi, yogurt da 'yan abubuwan nan na bakin titin nan wanda suke kullum suna bayi bayi haka suke. Ka ɗauko ka ce a yanka maka kaza gasasshiya ta 10,000. Ta yi yawa ko? To ta 5,000. Mata masu tausayi, kaga ko ake wa gata amma tausayi. Ka saya musu biredi mai kyau mai laushi, ka sai musu, ka kawo musu da daddare nan bayan abincin dare, ka ce a tashi yara, duk wanda ya bacci a tashe shi, a baza kajin nan a falo, ko balangu lafiyayye, ko wani tsire mai kyau, ga mata da son tsire, ka je a yanka ma tsire mai kyau mai maiƙo mai ɗanɗano, ka ga yadda matarka za ta shiga cikin walwala da ita da 'ya'yanta. Haka ake so, sai ka ga mai gida yana da kima a gidansa. Amma mutum ya zama gola, kullum ka samu ka riƙe, sai dai kai ka ci a kasuwa, ko ka sa da yamma a rinka yanko maka balangu na 2,000 a ofis ɗinka, ka bar matanka da tuwo miyar kuka, ba ka taimaka musu. Wannan ba daidai ba ne. Fata na don Allah maza ku taimaka wa iyalanku don su ji daɗin cewa kun samu. Idan kun samu, matanku su gane kun samu. Idan kuna cikin matsi ma, matanku su gane cewa kuna cikin matsi. Haka ya kamata a yi. Kuma idan an yi haka shine za ga gida ya zauna lafiya. Sai ga mace malam hankalinta ya kwanta, malam yadda ka san buga mata iska ake yi, tana ƙiba, tana yalƙi, tana ƙyalƙyali, saboda mai gidanta ya kula da ita. Ba faɗa, ba matsalar kishiya, ba zage-zagen miji, ga kuma welfare, ga hidimar miji, ana taimaka. Sai ga mace masha Allah kamar yar baturiya, ga tabba ƙauya ce amma ta zama yar bulbul da ita yar baturiya, saboda hankalinta ya kwanta. Amma ka ga mace ta bar gidansu tana cikin wadata da rufin asiri da ƙibarta da ni'imarta da haskenta, tana zama a gidan mijinta kaga ta fara yin baƙi, kuma fara ce, ta fara motsewa, ta fara ƙeƙashewa, hankali ya fara tashi. To babu nutsuwa kenan, ko dai ba abinci, ko babu kulawa, ko kuma babu ɗan taimakawa. Shari'ar musulunci bata ce a bar mata a cikin matsi ba.
Kuma ba a ce a bar su cikin kunci ba, a taimaka musu, agaza musu. Ina fatan Allah ya isar da wannan saƙo nawa ga mazaje don su gyara gidansu, su yalwata. Ba abu mai kyau irin a samu yalwa a gida, a ci, a sha, a more, a yi wa Allah sallah, a yi zikiri, a karanta Ƙur'ani, a gode wa Allah. Duk abin da mutum ya samu, kar ya yi wa matarsa baƙin ciki, kar ya yi wa matarsa rowa. Matarka jikinka, nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Matan ku kaman gonan ku ne. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Matan ku sutura ku ne, kuma sutura ne gare su. To yaya mutum zai kuntata wa abokin zamansa? Yaya zai matse shi ya ƙi taimaka masa? Mazan da suke da irin wannan ɗabi'u, muna roƙon Allah ya sa su gyara, Allah kuma ya ba su ikon tuba. Ko kuma yau sai ku gode Allah, yau karatun nan gaba ɗaya alhamdulillah. Da na ce a farko ba za ku ji daɗin sa ba, amma na ga duk yanzu kuna ta zara ba ido kuna murna saboda an muku hidima. To gobe kuma insha Allah akan ku zan dira, in Allah ya so yadda ku zo da wuri. Yawwa, Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri. Wani wai ya ji wa'azi yana cewa wai shi wannan malamin wai kullum sai dai ta goyon bayan mata, yana cewa ai mata bai san halin mata ba. A'a, na fi ka sanin halin mata, ni dai ina tausayin su ne. Allahu akbar. Allah ya saka da alheri. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.